Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Wani hannun ga Allah baiwa a suna yi duba. Kana shan wuya a cikin su kana da ɗaura ɗan ba. Sai kaga kayewa kanka zaɓin da bai yi daidai da kai ba. Kai ta tayin sadaukarwar da gare ka ba za a yi ba. Ruɗaɗɗiyar zuciya in ka biye ta ka sha azaba. Ba ta biyan halacci wanda kamata ba ta gani ba.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ina aiki kin tsayar da ni, kuma sannan kin ƙi ki ce mun komai.
Umma, ba komai fa, shi yasa na yi shiru.
Ƙarya kike yi, ba zan karɓi babu komai ba, kuma alhali idanki ya nuna akwai komai.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Shikenan, tunda ba za ki gaya mun ba, ki je idan ma duk abin da za a yi miki, a yi miki, in ma kashe ki ne, a kashe ki.
Umma.
Salamu alaikum.
Kin san me? Amma abin ya ban mamaki. Na so a ce Faruk ya bani mun ragargaza yarinyar nan wallahi.
Manta da shafin rayuwarta. Shi ma kuma Faruk ɗin zai zo ya same ni. Wai dama ashe yana soyayya da wata yarinyar da ban sani ba. Wallahi sai na gano ko wace ce yarinyar nan. Sai na ci mutuncinta a garin nan. Wallahi.
Kin ga Salaha, komai zaki yi ki tsaya iya shi, kuma shi ɗin ma ki share shi.
Kina nufin na yi shiru kenan?
To ya zaki yi in baki shiru ba? Idan kika lura, kwata-kwata ita fa ba fa son ta yake ba. Ita take son shi.
To kina ganin idan na shiru ba shi zai ba su damar a ce sun koma soyayya ba ko da bana nan?
Kai. Shi fa ke yake so. Ita kuma ita take son shi.
Ki rabu da mace kawai. Ki zo mu tafi ke ma kafin ki zo ki ɓata min rai.
Ke dai baki da dama wallahi.
Burin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so ba nasara yake so yayo ba. Ko da yayi gaba ban ji a raina zai kai gaci.
Abokina, Dan Allah so nake ka zo ka raka ni gidan su Salaha.
Me haka?
Salaha ce ta zo ƙofar gida aka yi rashin sa'a. Tana tambaya gidanmu aka yi rashin sa'a suka haɗu da wannan tamare ta. Ni kuma kawai sai ni ma na mare shi.
Garin ya?
Dan Allah abokina ka zo ka raka ni.
Kai Faruk.
Shi yasa nake ta wannan gudu-gudu.
Faruk, ka daɗe kana cin zarafin Rahila. Abin da kake yi kwata-kwata bai kamata ba wallahi.
Rahila ce ta ɗaga hannu fa ta mari Salaha fa.
Gaskiya ba zan iya shiga wannan abun ba gaskiya, da ni ba za a iya zuwa a yi wannan abun da ni ba gaskiya.
Abokina in baka
Ba zan je ba.
An da satar ko na min iyakar samin kikin gana tsallake.
Haba Rahila, a ce abu zai same ki inda mahaifiyarki ba za ki zo ki gaya mun ba? Hmm? Sai yanzu mahaifiyan Faruku ne ta taso ta zo har gidan nan ta gaya mun.
Ruɗaɗɗiyar zuciya.
Ki haƙuri ‘yata. Kin ga ta tabbatar min hakan ba zai ƙara faruwa ba. Kuma ta ce babu wanda zai auri Faruku sai ke. Kin ga ke da shi za mu muku aure. Kin ji ko? Har in ga 'yan jikoki na dubi-dubi a gaba.
Ba komai Umma, na gode.
Allah sarki 'yar umma.
Ki haƙuri, kin ji 'yar umma, la miki albarka. To.
Samu rashi na rabu ne, kuma yana gunsa ne, mai addu'a.
Na san abin da ya faru da ke bai miki daɗi ba, kuma har yanzu kina fushi da ni. Ki yi haƙuri, abin da maƙaryaciyar yarinyar ta faɗa ba gaskiya ba ne.
Dakata!
Da satar ko na min iyakar samin ki
Dakata. Duk abin da zaka faɗa ba zai taɓa samun muhalli a cikin zuciyata ba, Faruk. Zaka faɗa ne kawai saboda ka kwantar min hankali. To bana buƙatar jinsa, ka koma can gurinta, bana da buƙatar ka.
Salaha, kada ki biye zancenta, wallahi ƙarya take yi. Ita take so na, ni kuma ina guje mata, dan na ce sai bibiyar rayuwata take.
Ba zan taɓa amincewa da haka ba, saboda maza ba sajar ku yawa ne gare ta. Kuna ɗaukar tunanin mata a mafi yawan lokuta kuna jefarwa. To don haka bana cikin irin sahun matan da za ka yi wa irin wannan yaudarar. Don haka ka ɓace min daga ƙofar gidan nan, kar ka ƙara dawowa ƙofar gidan nan.
Salaha, kada ki bawa shaiɗan dama ya galaba a wannan soyayyar tamu. Mun daɗe muna share hanya domin mu kasance a inuwa ɗaya. Me yasa lokaci guda za ki juya min baya?
Ya zama dole, don ba iya baya zan juya maka ba, zan cire ka ne daga cikin rayuwata ga baki ɗaya.
Babu dalilin da zai sake haka, don Allah kar ki rushe soyayyar. Zan fuskanci susucewar rayuwa, ƙarshe na rasa ta ma gaba ɗaya.
Kowa kaga ya mutu, lokacinsa ne, don haka kai ma lokacinka ne.
Sanki yana ta yayya kushin zuciya.
Abin nan bai kai lalata komai ba Salaha. Dan Allah, dan Annabi ki haƙuri.
Komai da ya riga ya lalace. Don ga wata nan za a aura maka har sintiri take yi a cikin gidanku. Don haka kawai ka je na haƙura.
Salaha! Salaha! Umma! Umma, Umma, Salaha ta kwanta! Umma! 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 Salaha! Salaha! Salaha jini! Umma! Umma Salaha! Salaha jini! Umma! Jini! Jini kuma!
Wani hannun ga Allah baiwa a so na yi duba. Kana shan wuya a cikin su kana.
Yaya Aminu, kai ne a gidan namu.
Na san za ki yi mamakin gani na a ƙofar gidanku. To amma ba wannan ne ya kawo ni ba. Dama na zo ne akan abin da ya faru tsakaninki da Faruk. Sannan kuma
To ai in dan wannan ne, ai ba sai ka zo ba ma. Dan ni abin da ya faru ya riga ya wuce. Domin shi kanshi Faruk na riga na yafe mishi har ita ma.
Masha Allah, amma gaskiya na ji daɗin wannan furucin naki Rahila, mai halin 'yan aljanna.
To Allah Ubangiji ya datar da mu da wannan gida ranar gobe kiyama.
Amin summa amin.
Sannan bayan abin da ya faru, har gidan nan Umma ta zo, ta bani haƙuri. Haka ko ban yi niyyar haƙura ba, ai komai ya wuce.
Subhanallahi, me zan gani? Salaha! Me ya faru?
Muna cikin magana da ita kawai ta yanke jiki ta faɗi, sai ga jini na bayyana bakinta.
Salaha! Salaha! Yanzu menene abin yi?
Mu ɗauke ta mu kai ta asibiti.
Wayyo Allah na, na shiga uku. Salaha! Wayyo Allah.
Nurse, you make sure that Allah ki tsaya a kanta. So if you see anything else, then you come and call me.
Okay, sir.
Allah ki kula fa sosai, sai kin tsaya.
Okay, sir.
Kai ki je ko ina fa.
Okay, sir.
Ki tsaya nan.
Baba, ya jikin Salaha?
Wallahi Salaha daga gurin likita muke, ya mana bayanin abin da yake damunta.
Faruk, abin da nake so da kai, ka yi haƙuri. Salaha mutuwa za ta yi.
Mutuwa? Wace irin cuta ce take damunta?
Wallahi ƙodar ta ce duka biyu ta samu matsala, yanzu haka ma ba mu sanya za mu yi ba, kawai jiran lokaci take yi Salaha.
Sanki yana ta yayya kushin zuciya ta ba ta samun sakiya. Me ya rage cikin rayuwa ta yin haka furta an bani kiya. Ke ta daban ce duk wanda ke kinki bai da wata tamkar yake. Zinariya ta kin kai dukan inda za a shiga aje da ke. An da satar
Za ka ba Salaha kodanka ko? Sabida kar ta mutu, ka zo ni in amince maka ko?
Umma, a asibiti ne doka ce sai iyayena sun je sun sa hannu sannan za a amince a yi wa yarinyar nan aiki.
A ɗauki kodanka a saka mata ita ta rayu, kai in rasa ka. Ba zai taɓa yiwa ba.
Umma, Umma ki taimaki rayuwata. A yi wa Salaha aikin nan, ki amince a yi mata aikin nan.
Dakata Faruku, ba na so in ji magana daga bakinka. Fice ka bani wuri.
Umma, lafiya na ganku a cikin irin wannan halin, me ya faru?
Gashi nan Salaha ce wai ba ta da lafiya, kodarta ya rube. Shine wai a cire nashi kodan a je a dasa mata. Sabida shi kuma ba shi da hankali yake so ya kashe kansa ita ta rayu.
Kashe kansa kuma Umma?
Kashe kansa mana, tunda dai nashi kodan za a cire a je a dasa mata nata. Shi ne ya zo neman izini na kamar yadda ake buƙata a asibiti.
Masoyi daban, wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Burin zuciya, mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so, ba nasara yake so ya yi ba. Ko da ya yi gaba, ban ji a raina zai kai gaci ba.
Faruk, Faruk, baka taɓa yin jayayya da mahaifiyarka ba. Saboda haka ina shawartar ka kadda ka fara saboda mace.
Aminu, Sala kake kira cikin rashin nuna darajawa?
Fifita mahaifiyarka shine mafi cancanta, ba wata daban ba.
Yanzu Aminu, sai na zira ido ina gani Salaha ta mutu bayan ina da gudunmuwar da zan iya bayarwa?
Kana ji na? Idan haka shine silar ajalinta, wallahi ko ka bayar ba abin da zai hana ta mutuwa. Ni na fi so ka fahimci cewa yin fito na fito da mahaifiyarka ba daidai ba ne ba, bin umarninta shine abin da ya dace. Kada soyayya ta rufe ma ido ka shiga duniya, Faruk.
Aminu.
Na'am Faruk.
Ina da damar da zan iya hana Salaha mutuwa, don haka ba zan taɓa bari ta mutu ba. Umma ce kuma ta hana ni. Gashi na yi wa iyayen Salaha alƙawarin zan ba da tawa ƙodar.
Faruk, kima da daraja da take idan mahaifanta a kanka ba za ta taɓa rushewa ba. Kawai dai abin da nake shawartar ka da shi shine ka bi abin a hankali ta hanyar da ya dace. Kada wani abu ya rufe ma ido ka shiga duniya, Faruk.
Har yanzu Faruk ɗin bai dawo ba ne?
Bai zo ba, har yanzu ba mu sani ba. Ko Allah ya zo aka har yanzu bai zo ba.
Ina jin da ya je gida an ce kai ya bayar.
To amma fa da matsala.
Domin har in dai aka samu jinkiri ba a yi wannan aikin ba, za a iya samun matsala. Gaskiya. A'a, ku kwantar da hankalinku. Ku kwantar da hankalinku, ba bukatan ku daga hankalinku. Kawai dai ya kamata a san meye ne abin yi. Saboda it's better a ce an gabatar da aikin nan da wuri, tunda issue na oda ba ƙaramin issue ba ne. Amma da Allah ku kwantar da hankalinku. Ba buƙata hayaniya.
Umma.
Faɗi, ina jin ka. Amma ka tabbatar abin da za ka gaya min bai shafi waccan yarinyan ba.
Ki yi haƙuri Umma, akan maganar zan roƙe ki alfarma.
Faruku, tun da kake yaro baka taɓa bijirewa maganata ba. Amma rana saka akan wata can ka fara ko?
Umma, tun ina yaro da ke da mahaifina kuke koya min yadda zan sadaukar da duk wani abin da na mallaka. Sannan na taso na ga mahaifina cike da burin Allah ya hore masa abin da zai ɓatar akan wani, sannan ya rayu cikin salama. Yana roƙon Allah ya hore abin da zai inga taimakawa don ceton rayuwar mutum. Amma burinsa bai cika ba har Ubangiji ya karɓi rayuwarsa.
Me kuma ya kawo maganan mahaifinka? Ba za ka masa addu'ar rahaman Ubangiji ba? Ya ci gaba da zama a kabarinsa a cikin kwanciyar hankali. Wace fa'ida ce kake so ka samu a cikin wannan maganar da kake son gaya min?
Umma, Salaha tana can kwance. Kowa mutuwa ke tsammani a kanta. Ina da damar da zan iya taimaka mata wajen kuɓutar da rayuwarta. Umma, ki ban dama, ki amince min, na je na ceto rayuwarta. Kamar yadda burin mahaifina kenan kafin Allah ya ɗauki rayuwarsa.
Burin mahaifinka buri ne na dan Allah, naka kuma sun yi hannun riga. Soyayya ce ta rufe maka ido, wanda zai jefa ka a halaka.
Umma, dan Allah, dan matsayin da Allah ya yi wa Annabi Muhammadu, dan kyawawan halayen mahaifina, dan Allah ki haƙuri. Ki bani dama na cika burin mahaifina na son taimakon mutane.
Mujarrabi.
Yallaɓai, sunana Barista Usman Bashir.
Gaskiya ne, gare da Allah ya kawo ka.
Gaskiya na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
The parent death when his sister is in miserable situation. There is no true love without of jealousy.
A wannan rayuwar da muke ciki fa, sai makoci ya kwanta ya ci naman kaza ya koshi, ya bar makocinsa yana fama da yunwa.
Honesty is the best policy. They are suffering too. Mujarrabi.
Kun zama 'ya'yan agwagi, ku wuce mu bi ku, to ƙarya kike yi.
Ni kaza, in ƙi bin abin da kake so, ai dole a bi ka.
So nake in ji yadda ke daɗin duniya.
Ce maka akai na zo duniya ne domin na zauna, ballantana har na buƙaci ƙawa da arzikin da yake cikinta.
Dan kyau tana da kyau.
Alaikum salam, Hajiya.
Barka dai. Alhamdulillahi. Kaya sun gama haɗuwa ko?
Ai Hajiya ba kya da matsala. Gari gari in dai kika sa a tura maki kaya ko a ina ne a faɗin Najeriya, insha Allah za a tura maki kayan ki, ba kya da matsala. Dan ko baki zo ba ma, nan ba matsala, za a tura maki kayan ki.
Kai, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ni na san wallahi bani da matsala da ku a duk inda nake idan na turo muku kuɗi a cikin ƙanƙanin lokaci kayana zai ishe ni har gida.
Wannan gaskiya ne, Hajiya.
Tabbas wannan haka yake. Ina masu siyan sari ko kuma masu siya domin bukukuwa? Maza ku garzayo shago Alhaji Sabi'u Jaji Maji da ke number 21E Bello Road, gidan Balakoki, shop number 5 da ke garin Kano, ko kuma ku same mu akan number waya kamar haka: 080 22 19 04 37. Ga wanda suka yi oda kuwa, muna iya kai muku kayan ku a duk inda kuke, kamar su Yobe, Kaduna, Zamfara, Kano, Sokoto, Katsina, Jos, Jigawa da kuma jihar Bauchi. Maza ku garzayo shagon Alhaji Sabi'u Jajimaji domin siyan kayan drinks na gida Najeriya, kai har ma da na ƙasashen waje. A nan ne kaɗai za a share muku kukan. Muna alfahari da ku.
Masoyi daban wanda ka so ba zai kai ya shi ba. Burin zuciya mai kwaɗayi ba zai cimma nan ba. Mai cuta so ba nasara yake so yayo ba. Ko da yayi gaba ban ji a raina zai kai gaci ba. Soyayya ta gaskiya mai yi bai ci a wahal da shi ba. Ko kuma yaudara dan ba za ya jure hakan ba. Ruɗaɗɗiyar zuciya, ruɗaɗɗiyar zuciya. Ruɗaɗɗiyar zuciya. Mai haƙuri yana tare da Allah. Shi masani ne na duk abin da aka kulla. Mi addu'a kada mu dinga kasala. A sannu sannu za mu samu jamala.